Jafaru Sadiq kogin ilimi da karatu.
‘Yan uwa kan.
To muna jinjina dai da ƙara gaisuwa ga Alhaji Mustapha Gadon Ƙaya dangane da waɗannan baituka, kuma muna ƙara dai jinjina ga su masu kallo masu daraja wanda suke bibiya shi wannan shirin da ma wanda ba su bibiya, muna dai ƙara jinjina gare su baki ɗaya. Saboda haka za mu koma wajen Malam Danji, menene abu na gaba bayan mun ji fadala ta garin Makka da kuma ɗakin Allah subhanahu wata'ala mai daraja ko mai ɗaukaka? Saboda haka za mu koma mu ji shin akar makalla, kamar yadda kuka karanto waɗannan hadisai dangane da shi wannan ɗaki na Allah subhanahu wata'ala da kuma shi garin Makka, dangane da girma wanda Allah ta'ala subhanahu wata'ala ya bashi tun da a cikin Alkur'ani kamar yadda kuka karanto aya tun da farko. Shin shi garin Madina, Madinatul Munawwara, Madinatul Nabi, shin akwai wasu waɗanda hadisai ko ayoyin da suka yi ishara su ma irin dangane da wannan wuri mai daraja, musamman ziyarar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangane da haka?
Na'am. To sakamakon akwai tambayoyi da aka yi a wancan zama ɗin, mun yi alkawari za mu amsa su yau. A gurguje insha Allahu za mu taƙaita magana. Abinda za mu yi bayani a kansa, walala bayan mun amsa tambayoyi sai ya zamanto cewa inda ragowar lokaci mun iya ainihin ci gaba.
To babu laifi.
Abinda ainihin wannan magana ɗin ta ziyara ta a wato ainihin shi gari na Madina ma a taƙaice. Garin na Madina can mun ce ɗakin wato ainihin Maka, Allah da kansa ya faɗi wannan Maka ɗin, ya ce gari ne wanda Allah ya sanya masa alfarma. Me alfarma? Ya haramta wasu abubuwa a cikinsa wanda za ka iya aikatawa a wasu guraren, to a Maka ba su halacce ka ba. Kuma a cikin garin Makka ɗin nan akwai riwaya daga Imamu Sadiq, yake Imamu Sadiq alaihi salam.
Garin Makka ko garin Madina?
A afu garin Makka nake magana.
Aha, to.
Akwai garin Makka inda wato alfarmarsa nake magana, inda mutum yake tambaya a cikin dai wasa'ilu Shi'a, saboda zan ɗaura maganan ne da magana akan Madina. Wannan mutumin a cikin babi ne musamman a cikin wasa'ilu Shi'a, babu karahati mutalabatil gharimi fil harami wa taslimi alaihi hatta yakhruj. Wato babi ne musamman aka ce makruhi ne, wato anan karaha din wato ba kamar bai halatta ba mutum ya je yana bin wani bashi a cikin, wato yana bin mutum bashi a wani waje, kawai katsam sai ya haɗu da shi a ɗakin Allah, a Ka'aba, da ya a cikin haramin Maka sai ya gan shi.
Suka yi iltiƙa'i.
Sai ya gan shi, da ya gan shi sai yake cewa, wannan yake tambayar Imamu Sadiq, wato Suma'a, wasu na ce Suma'a ko Sama'a bin Mihran, yake cewa daga Abu Imamu Sadiq, ya tambaye Imamu Sadiq, na tambaye shi, sa'altuhu an rajulin li alaihi malun, na tambaye shi dangane da wani mutum ina bin sa kuɗi, faghaba anni, ina ta neman sa ban gan shi ba, zamanan, faghaba anni zamanan, ban gan shi ba, na neme shi na rasa. Yake cewa katsam thumma ra'aituhu yatufu hawla al-Ka'aba, katsam sai na gan shi yana yin dawafi. Afa ataqadahu mali, yanzu zan je in ce bani kuɗi na ya biya ni bashi na? Qala la. Imamu Sadiq ya ce a'a, la tusallim alaihi, kai ko sallama kada kai masa.
Allah, dan kai ya zama ya ji Wani ne.
Domin me? Wala turawwi'hu, idan kai masa sallama nan zaka tsorata shi, yana ganin ka jikinsa zai ɗauka, zai wato shokin jikinsa cewa fa mai bin sa bashin nan ne fa.
Allahu akbar. To akwai wani abu
ya gani. Ya ce to yake ta hatta ya khruja min al-haram, kada ka tambaye shi din, kana masa sallama zaka tsorata shi. To kada ka kuskura kai haka har sai ya fita daga harami.
Allah.
To saboda amincin wannan, to nan Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna wannan gari ne mai alfarma. Akwai ruwayoyi, ba mu da lokaci, sunna da Shi'a da suka rawaito cewa wannan gari na Madina shi ma kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Qur'ani ya haramta Maka, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce to ni ma na haramta Madina. Shi kuma Annabi dinan da ya ce ni ma, a'a, Allah ne ya ce masa kamar yadda na haramta wannan, wato Allah ya rabe ce wannan Maka ɗinnan haramin Allah a ciki, kai ma ga haramin ka Annabi, na baka izini ka yi ka haramta kamar yadda Maka take da alfarma ɗin nan. Duk wannan alfarma din da muka faɗa ta Maka, ka ɗauko ta ka ɗora ta ina?
A Madinan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Ina ganin bayanin ya fito ko? Alfarman nan da muka faɗa ta Maka, to ka ɗauko ta, wato shiga Madina bayan an yi wanka cikin girmamawa, ka cire takalmi, kana tafiya cikin girmamawa, babu girman kai da ƙasƙantar da kai, kana tawazu, duk wanda ka haɗu da shi wato kai masa sallama ta mutunci, ka sunkuyi da kai. Ma ka je ka ga inda mutanen nan suke wa mutane tsawa a Maka, hajj hajj ruh, suna daka mutane tsawa a Maka da Madina. Wahabiyawa, ka je ka ga inda suke tankaɗe mutane.
Haka ne akan makala. Tambayar da dama da na so in yi nan wurin, kamar da yake ni Allah ta'ala bai arzuta ni da tahiya din ba har yanzu, amma dai muna jira da insha Allah. To shin kamar ku da kuka ziyarci wannan wurare, dama tambayar da na so in yi, shin su waɗannan askara da suke kama mutane, zan ce ba wajen ɗakin Allah ba ne ko
Ɗakin Allah ne, da nan cikin ƙarami na Allah, cikin masallacin Ka'aba ɗin.
Cikin masallacin.
Eh, haka za ka gani ɗan abu kaɗan, wani abu buhu mustahabbi ko makruhu a kallon su a mazhabar su. Su sun ɗauka ɗakin nan nasu ne, sun ɗauka Maka da Madina tasu ce, sun ɗauka addini sai irin yadda suka fahimta. Bari mu ji nan magana ta akan ziyara ta kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda Ibnu Taymiyyah tuntuni daman ka san mugalado ɗinsa, ya ce ai menene aqidar dai Wahabiya bai halatta a gina kabari a wajen masallaci ba. Ko wato me dalilin su shine Annabi ya ce qatalallahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masjidan. Ce to dan haka sai su yi istinbadi, su ce to dan haka la taquruni kama la tuduruni kama atratin nasara. Irin waɗannan abubuwa ɗin dai sai su ce ai kada ku yi mun kaza ko ku zafafa wajen faɗar falalata da yabona kamar yadda nasara suka yi wa Masih. Sai su fitar su ce ai sun haramta. Ai ba ka da buƙatar istinbadi a nan, ruwayoyi ake da su ingantattu. Ya ce a ce kuma ya dawo in ya bullan sai ya dawo ya ce a ba ya haramta ziyarar kabarin Annabi ba, wai dai abin dai da ya halatta da an ga mutanen Madina suna yi, da ba a ga mutanen Madina suna yi ba, da abun ya halatta da sun ringa yi, da an ga sahabbai. Kamar kai ka ce mutumin da ya zo shekarar da aka haifi Ibnu Taymiyya, an haife shi shekara 661 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi, kai za ka zo ka gaya mutane wai ga yanda ake yi? Ibnu Taymiyya shi zo zai ce wa mutane ba mutan Madina ba a yi da ana yi. Bari mu ji ga ruwaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga ruwaya ta Ahlul Bait, za mu faɗi ta makarantar Ahlus Sunna kai tsaye. Mutum ya tashi wato kai ko ba hajji ko wato
ko ba
lokacin aikin hajji ba, ba kana nufin ka tafi Maka ba, kawai kana zaune ka biya kuɗin jirgi ka ce kawai za ka je ka ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To Annabi yake cewa idan kai haka to tamkar yana da rai ne ka ce ah, yanzu ni ina Najeriya, ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana Madina, ai ko wajibi ne na je na ziyarci Annabi.
Allah, saboda soyayya.
Yanzu muƙaddara da a ce Allah ya sa muna da rai, wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana tare da mu a yanzu, ya kake gani? Ya kake gani tafiya wajen ziyarar Annabi? To babu bambanci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga riwaya. Wannan riwaya din kamar yanda ainihin ta zo a cikin wannan littafi daga wato ainihin daga ainihin Himyari. Wannan Himyari yake karbowa daga Harun, daga Ibn Sadaka, karbo daga Imamu Sadiq alaihi salam. Yake cewa Imamu Sadiq alaihi salam yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi, Imamu Sadiq yake Imamu Bakir babansa kenan, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa man zarani hayyan wa mayyitan kuntu lahu shafi'an yawmal qiyama. Duk wanda ya ziyarce ni ina raye ne ko bayan na yi wafati, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa to a ranar gobe kiyama menene zan cece shi.
Ba bambanci.
Ba bambanci. Ka ziyarci annabi yana da, ba kamar yadda Ibnu Taymiyya ba ka ce wai a'a, wai masallacin Annabi wai zai zaka ga mugalada da suke ce a'a, ai masallacin ne zaka je, wai in ka je masallacin ne to shikenan wai ka iya zuwa. Shi ma maganganu ne, ba wannan bayanin muke ba, amma mughalada ce a cikin magana din. To mu muna faɗa cewa a'a, ba tafiya masallacin Annabi ba. Yanzu nan daga inda kake, ƙasar da kake, kawai ka niƙi gari ka ɗauka, ba wacce magana ba la tushaddu rihalu. In za mu bayani akan ta zaka ji bayaninta.
To akarmakalla.
Yawwa, yana magana cewa ka tashi takanas, ka ɗaura kayan ka, yi shaddun rihal, ka tafi ina, ka ce ba masallacin Annabi zaka ba, kawai kai kabarin manzan Allah zaka, ka zai ka ziyarci annabi, domin manzan Allah da ya yi wafati da yana da rai, da ƙirmansa da girmansa da ittisalinsa da wannan duniya da muke cikinta, da ittisalinsa da rayuwa ta al'umma, da ɗaya ne, babu bambanci.
Allahu akbar.
Shine wannan ruwaya ce daga ainihin littafin Albihar na Allama Majalisi. Hakanan idan muka koma littafin Alkhisal na Sheikh Saduq, shi ma dai ya kawo riwaya makamanci haka, yake cewa ya karɓo a Sheikh Saduq riwaya mai ainihin wanda shi Sheikh Saduq ɗin ya rawaito sanadinsa zuwa kan Imamu Ali Amirul Mu'minin alaihi salam. Imamu Ali me yake cewa? Atimmu, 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 atimmu bi rasulillahi hajjakum idza kharajtum ila baitillah, fa in tarakahu jafa'an wa bidhalika umirtum, wa atimmu bil qubur allati alzamakum Allahu ziyarataha wa alzamakum haqqaha, yani wa haqqaha.
Allahu akbar.
Inda suke ganin cewa ɗin nan wai kada a ziyarci kaburbura, ba haka ba ne. Shi yasa muke ta faɗa, in kana son ka fahimci makaranta ta Ahlul Bait, za ka ga abin da Wahabiyawa suka zafafa suka haramta, in ka koma sai ka ga shine abin da Imamu Ali yake a kansa, saboda Muawiya ai ya saba. Malam Yusuf Judi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya sha yana cikin bayani ma akan irin canza sunna da Muawiya yayi ta annabi, kiyayya ga Imamu Ali da kiyayya ga iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallama, sai aka canza sunna annabi din, akasin duk abin da yake akasin abin da manzon Allah ya shi ake. Sun haramta kaburbura, alhali kuma Alƙur'ani da sunnar annabi sun nuna mana muhimmancin kaburbura na bayan Allah. Ka gani, sai yake cewa ku cika hajjin ku da ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan kuka gama baiti, idan kuka gama ainihin ziyarar wannan, idan kuka gama aikin hajji ɗinku, akwai ruwayoyi a gurin ma da suke nuna ana son mahajjaci ma ya fara tafiya aikin hajji da wuri, ya sauka a Madina, ya fara da manzan Allah, ya ji kamshin manzan Allah, ya ziyarci manzan Allah, ya yi tawassuli, ya istighatha da manzan Allah, sai kuma ya taho sai ya tafi Makka.
Allah ya ɗauki energy.
Ya ɗauki energy, in ya ɗauka sai ya tafi Makka. Haka wannan riwaya kenan daga to ba laifi mu karanta, an ce ana ce min minti 1 rage, za mu amsa tambayoyi ko?
Kusan minti 12, amma
Oh, saboda amsa tambayoyi ko?
Makaranta Ahlul
Yau wato za mu karanta ko da riwaya ɗaya ce daga ainihin ruwaya ta makaranta ta ainihin yan uwanmu ta Ahlus Sunna. Ita ma riwaya ɗin nan wato ta zo a littattafai da dama, wato littattafai da dama, riwaya ce ingantacciya, inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa man zara qabri ba'da mauti kana kaman hajara ilayya fi hayati.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A wata ruwaya yake cewa man zarani fi mamati faka annama zarani fi hayati.
Allahu akbar. Na'am.
Duk wanda ya, wato ba bambanci, wanda ya ziyarce ni bayan na yi wafati to kaman ina da rai ne ya zo ya ziyarce ni.
To akan makalla kenan akwai bambanci, ba kamar yadda shi Ibn
A shi ne abin da muke faɗa da wannan hadisin da yake faɗa, yake cewa wai shaddur rihal la tushaddur rihal. Magana ɗin ɗan mulahaza akan wannan. Allah tabaraka wa ta'ala a Qur'ani me yake cewa? Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Duk wanda ya fita daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzan Allah. Wato kana cikin gidanka ka tashi ka ce bari ka tafi gurin manzan Allah, domin mustahabbi ne ma mutum ya je ya tare a Madina saboda manzan Allah. Ana son ma mutane su je su tare su zaman Madina.
Allah ya ce to duk wanda ya fita ya yi hijira zuwa ga Allah, ina ne ake fita a hijira zuwa ga Allah? A hijira zuwa ga manzan Allah. Abinda Allah ya ce a je a zauna a gurin manzan Allah, a ziyarci. Fassarar ma'anoni ne da yawa a cikin wannan. Guzu a gurin annabi ma yana ciki. Idan da misali manzan Allah yana da rai, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da rai, sai mutum ya tashi daga garin sai ya tafi gurin manzon Allah, kaga thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Haka nan to idan manzo Allah ya yi wafati, mutum ya tashi ya tafi Madina, yana nufin me? Gurin manzon Allah ya tafi, to faqad waqa ajruhu ala Allah. Wace ruwaya zaka kawo ta ture mana wannan aya din? Ka ce la tushaddu rihalu so dubu, ba za ta karyata mana wannan aya din ba.
Kenan akar makalla a nan kenan tunda an ce kamar yadda ku karanta aya, wa man yuhajir fi sabilillahi yajid
fil ardi muragaman
kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi.
Iso ga Allah da manzansa.
Kenan a nan ba a ce ba lam yaqul fi hayatihi.
Fi hayatihi aw ba'da. Babu. In ka ji kaidi su suka faɗa. In ka ji kaidi wallahi ba aya bace kuma ba ruwaya bace. In ka ji an yi kaidi su suke fasa. In ka suka karanto ruwaya sai ta ce ya'ni ba'da, ya'ni fi hayatihi. Su suke faɗan haka. To ala ayi halin za mu ɗan dakata a nan. Wannan ɗan mulahaza ce akan ita waccan ainihin riwaya ɗin, kada wani ya ce ai an ce la ko kuma qatal wannan ma da cewa qatal Allahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masjidan. Sai mu ƙara maka, sai mu ce wa qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Allah ya gaya mana ana gina.
Kenan kissa.
Yawa, su ma ai riwaya da suke ka ai suna cewa su ce annabi ya ba da kissar Yahuda, Allah ya tsine musu saboda sun riƙi kaburburan annabawansu a matsayin masallaci. Sai mu ce maka ai Allah ya ce masa, ya gaya mana kissar Ashabul Kahfi, su waye? Muminai ne suka ce lanattakhidhanna alaihim masjida, kuma Allah bai ƙara da cewa to waɗannan fa kafirai ne, kada ku yi irin yadda suka yi ba. Yawwa, nafsu shay na alam bin alim.
To To malam, muna godiya sosai.
insha Allah. To sai wannan tambayoyin kenan ko?
To kenan sai ya zama cewa mun shiga cikin waɗannan kamar yadda aka masu kallo alƙawari kenan.
To insha Allah.
To masu kallo, muna fatan dai za a kasance dangane da jin tambayoyi da aka turo tun wancan sati da kuma sauran tambayoyi da ba a amsa ba. To saboda haka malam a nan dai zai ƙoƙari ya ga cewa waɗannan tambayoyi don amsa su, kuma muna fatan za ku kasance tare da dai mu cikin shi wannan shiri ɗin. Ga ta malam, bismillah ku.
To a cikin tambaya ta ainihin T, wato ainihin M Malam Umar ko daga Nigeria, ce ya halatta mutum ya wannan tambayoyin ranar Talata kenan ko da ba mu amsa su ba. Yake cewa ya halatta mutum ya aika da hadaya a ƙasarsa? To shine dai inda ake yin hadaya ɗin nan a Maka ne. In kuma mutum bai sami iko ba, zai azumi ne na kwana 10, azumi 3 a Maka, azumi kuma 7 ɗin idan ya dawo gida. Don haka haka ake yin ita wannan hadaya ɗin. Saboda haka ba maganar aikata gida mutum ƙasar da yake. Sai kuma ainihin wannan bawan Allah da ainihin sunansa babu a nan yake ce ya halatta azalumi ya biya wa mutum haji. Wato mutum yana tare da ko wani gwamna ko shugaban ƙasa ko wani dai azalimi ya biya wa mutum hajji. To a nan shine idan kuɗinsa ne na halal, ka tabbata kuɗinsa ne na halal ya ɗauka ya biya maka hajji, kana iya karɓa ka je. Amma idan kuɗin ƙasa ya ɗiba, nan akwai lokaci da aka ce ana iya ɗaukan baitul mali a je a biya wa mutane su je hajji. La sami Allah, da za a wayi gari gaba ɗaya musulmin duniya kowa ya ƙi zuwa aikin hajji. To dan kuma haramun ne a bar Ka'aba, a bar wannan, a fiqhun Ahlul Bait nake faɗa. Haramun ne a bar Ka'aba, a bar hajji ba a je ba. Haramun ne a bar Ka'aba ba kowa. To a wannan lokaci shugaba yana da ikon ya ɗauki kuɗi na baitul mali a biya wa mutane su je domin kada a wofantar da Ka'aba. Amma in ba saɓanin haka, hakan nan mutum yana shugaba, gwamna ko wane ne, ya ɗebi kuɗin al'umma sai ya je ya ainihin ya je ya ga dama ya ba waɗanda suka ga dama, ya biya aikin hajji.
ko ya tura malamai,
To lalle wannan akwai ishkali a cikinsa. Allahumma sai dai in ya zamanto cewa wannan abubuwa ɗin kamar yadda fatawar Sayyid Sistani ma yake faɗa, yake cewa in haka kwa za a yi, to dole sai an tambayi mutanen ƙasa, kun yadda a biya wa mutane?
Su je wannan in sun yarda to baitul mali ne, kuɗin jama'a ne.
Na'am.
Akwai wani da yafi wani ne?
A'a.
Akwai wani da yafi wani ne?
'Yan ƙasa.
Ka gani ko? To tana yi wa mutum ya ce to malamai amirul hajji ko wasu waye ko wasu waye da ake. To a nan idan ya zama na cewa akwai kuɗaɗe kamar irin abin da ya shafi na fi sabilillahi ɗin nan, khumusi ne, zakka, to ana iya amfani da waɗannan wajen kula, domin shi waɗannan kuɗaɗe wa fi sabilillahi ɗin nan, kuɗin fi sabilillahi sai a ɗauka domin su je su faɗakar da mutane, su wa mutane wa'azi, su nusar da su yadda za su yi aikin hajjin su, da faɗakar da su da cewa in wahabiya sun haɗa hana ku ziyara annabi, kada ku hannu, ku je ku ziyarci annabi, a nuna musu falalar abin. Sannan kuma sai ainihin ita wannan tambaya ɗin ta shi ma da yake cewa hukuncin wanda suka dawo da kuɗin hajji, wato sun biya kuɗin hajji sai gwamnati ta dawo musu da kuɗi saboda an tsawwala kuɗin. To muka kalli abin ta janibi guda ɗaya, haramun ne ya zamanto cewa mutane dan abu yana hannunsu sun tsawwala wa mutane hajji dan kada aje. Shi yasa wata ruwaya take gaya mana ku yi hajji fa tun kafin a hana ku zuwa hajji ɗin nan. Idan ka lissafa kuɗin hajji ɗin nan da waye yadda ake tsawwala shi bai kai ya zama haka ba. To amma saboda ba a yi wa mutane gata ba, so ake aje hajjin ba, su mahukuntan can ba so suke aje ba, su ma kuma waɗanda suke shugabancin namu ba so suke aje guraren ba. Sai kaga an ba abin duk an cakuɗa shi, an tsawwala wa mutane. Wannan abu haramun ne. Amma mu a ɓangaren mu, shi a ɓangaren mutum, shi a kan kansa ana son ya zamanto cewa ya ma sa kuɗi da yawa ya je ya yi aikin hajji. Amma shi kuma bai a ce haramun ne kuma mutum ya mutane tsada. Da hakan aka maka tsada ta huce yadda ya kamata, kai kuma a lokacin nan ba wajibi ba ne ka karɓa ka je. Matuƙar karɓa kai haka ɗin zai zamanto cewa ya taɓa maka ainihin istita'a ɗinka, ƙarfin tattalin arzikinka. Wannan kenan. Sai kuma tambaya da shi wannan Malam Umar Badarawa, ɗawafin nisa'i. To ɗawafin nisa'i mun yi bayaninsa, muka ce ɗawafi ne wanda shine ɗawafi na ƙarshe da ake yi. Shi kuma wannan ɗawafin nisa'i ɗin, mai yin umra, mai wanda ya yi hajji na ifradi zai ɗawafin nisa'i, wanda ya yi umra mufrada zai yi ɗawafin nisa'i, wanda kuma ya hajju tamattu, to bayan ya gama aikin hajji ɗinsa, wato ya yi jifa ɗin nan kamar yadda muka faɗa, ya cire kayansa ya tafi ainihin Makka, zai yayi ɗawafi na ziyara, sannan sai ya sallar ɗawafi ya sa yi. To abu na ƙarshe da zai shine zai ƙara yin wani ɗawafi. Wannan ɗawafin ya sallah bayansa, shi ake cewa ɗawafin nisa. Ma'anarsa shine cewa idan mutum bai wannan ɗawafin ba, to fa matuƙar bai ba ko kuma bai sa na'ibi ya masa ba, to matarsa bata halatta gare shi ba. Haka ita ma mace matuƙar ta je aikin hajji nan ba ta yi wannan ɗawafin ba na ƙarshe ɗin nan mai suna ɗawafin nisa'i, to fa mijinta bai halatta gare ta ba har sai ta yi da kanta ko kuma an sa wani na'ibi ya yi wannan ɗawafi ɗin. Wannan shine dai ɗawafin nisa'i, mun yi bayaninsa. To sai kuma ainihin wanda yake cewa wanda yake da hali na yin hajji, sai kuma akwai kafinsa akwai Malam Umar Ibrahim yake cewa me hukuncin hawa kan dutse. To ban sani ba, yana nufin kan dutse na Arafa kenan. Wannan kamar da muka bayani a makarantar Ahlul Bait, makruhi ne mutum ya hau dutse na Arafa yayin da ake yin tsayuwa Arafa. Makruh ne mutum ya hau. In an ce makruh ba ana nufin ya haramta ba, a'a, ba a son ya hau, amma in ya hau bai aikata zunubi ba. Yauwa, ba a so mutum ya hau, shine hukuncin wannan.
Akan makalla, idan ban manta ba, kamar ya ishara cewa kamar waɗannan duwatsu guda biyu na Arfa da kuma can Mina ne ko Muzdalifa.
Eh, da oh, yayi magana akan Muzdalifa. To shi wannan na Muzdalifa din, kamar yadda muka faɗa din, idan na Muzdalifa ne zuwa abin da aka faɗa shine mutum ya samu a kansa. Ya samu kansa a wannan guri na Muzdalifa. Amma a ruwayoyi da muka gani da fatoyi ba mu ga inda suka yi tsokaci akan shi hawa kan dutse ba. Amma na Arafa an yi tsokaci akan hawa kan dutse ɗin Arafa. Amma wala Allah nan gaba idan muka ci karo da haka ɗin ko muka ƙara ganin wata fatawa ɗin akan wannan, za mu ƙara dawa mai masa bayanin ta insha Allah ta'ala. Yawwa, sai kuma wanda yake cewa wanda yake da hali na zuwa aikin hajji ya ƙi zuwa. Tun farkon fara wannan shiri ɗin mun karanta riwaya cewa da Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul bait man istata'a ilaihi sabila, ya ce ka gani wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Idan mutum yana da iko, istita'a yadda muka yi bayani a karatun nan ya same ta, sai ya ƙi zuwa yin aikin haji, Da ya ƙi zuwa ɗin nan kuma yana nufin cewa fa shi bai ma ya dafa wannan hajjin sai an yi shi ba. To wannan hukuncinsa ɗaya da kafiri.
Wana gana ɓanna kuɗi.
Yawwa, in kuma cewa a'a kawai dai lalaci ne da sakaci da addini, to ya sani ya tozarta shari'a, ya tozarta addini, kuma mummunan zunubi ne. In ya ga dama ya mutu ba Yahude ko ba Nasare, haka ruwaya ta ce mana. Yawwa, wannan shine hukuncin wanda yana da iko ya ƙi zuwa. To sai kuma tambaya ta ainihin Malam Muhammad Sani da yake cewa tsawaful ifada shine mun da muka bayani a makarantar Ahlul Baiti ga sunan waɗannan abubuwa ɗin. Tsawaful ziyara muke da shi ko kuma tsawaful Hajj, sai kuma tsawaful nisa. Wato in mutum ya daga Mina ya tafi hajji, sai ya je ya tsawafi na hajji. Bayan ya gama shi ya sa'ayi, ya sallarsa da sa'ayi, sai kuma ya tsawafin nisa'i. Shine tsawafin da yake a makarantar Ahlul Baiti. Yawwa.
Kenan su yan uwanmu ne suke
Yawwa, wataƙila wannan sai kuma mutum wataƙila wata mazhabar ce da sauransu sai ya tambaye su, amma mu dai wannan shine tsawafi din da yake a makaranta ta Ahlul Baiti. To shine sai wannan bawan Allah yake cewa idan mutum ya riski sallah, to a dai abin da yake shine idan mutum ya zo ya tarar ana sallah, idan mutum ya tarar ana sallah, me zai yi? Idan ya zo ya tarar an yi raka'a ɗaya, ya tarar da liman ya yi raka'a ta ɗaya, zai yana ta biyu, to zai iya bin liman kafin liman ya yi ruku'u, ko kuma liman yana cikin ruku'u. Yayin da liman yake tsaye ko ya yi ruku'u, sai ya maza ya riski liman a cikin ruku'u. In ya riske shi a cikin ruku'u, liman yana ta raka'a ta biyu, zai yi tashahhud kenan. To kai kuma da kake raka'a ta ɗaya ce, ba zama za ka yi ba. Akwai abin da ake ce masa attajafi. Attajafi shine mutum ya ɗaga hannunsa ya dafa a ƙasa, ya kuma ɗan ɗage gwiwoyinsa.
To kamar ya tsuguna.
Yawa, kamar ya tsuguna, shi ake ce masa attajafi. Don haka a sannan yayin da liman ya yi raka'a ta uku, kai kuma kana raka'a ta biyu, ya tashi tsaye, kafin ya gama karatun Fatiha za ka zauna kai kadai ka yi tashahhud ɗinka, sai kuma ka tashi ka riski liman. In liman ya baka dama ka yi wannan, shikenan. In bai baka dama ba, to sai kai infiradi, sai ya zama ka yi sallah ka kai kadai.
To ahsant.
Wannan kenan ta wajen ita wannan riskar sallah ɗin. Sai kuma ina jin tambayar wa wannan da yake cewa Wahabiyawa su fita hajji ranar, wai sun fita hajji ranar 7 maimakon ranar 8. To wallahu al'alim shine cewa ganin watan su kamar ganin watan su. Abin da aka ba mu fatawa a makarantar Ahlul Bait shine don mu kiyaye haɗin kan musulmi. Ko da kai a ƙasar ku an ce ga ranar ganin wata, ko baka yarda da ganin watan Saudiya ba, to in sun ce sun ga wata, to ya zama ranar nan ita ce ga wanda ya tafi Arafa, ya zama ranar nan ita ce ranar Arafa. Domin idan aka yi haka kowa ya nasa, za a samu matsala, aikin hajjin za a rikita shi, zai zama haɗin kan da ake so ba a samu ba.
A sallama kenan in sun ce
Don haka idan sun ce sun ga wata ɗin nan, to aka ce za mu bi su mu yi Arafa tare da su. Wannan kuma ba su yi ba dai ganin daman su suka yi da waye, wannan kuma yana komawa gare su, za su amsa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala.
To malam, ina ganin za mu je hutu kenan.
Na'am, to shikenan.
Dawo sai abin nan.
Na'am.
To masu kallo dai anan za mu sake koma hutu, da fatan za ku dakace mu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka arraziku mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da raini har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah wannan da shi ya yi Zahra.
Sadiq.
Ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura.
Sadiq.
Babanta ya fi na kowa,